To za a iya cewa ka ci kashi 80 cikin 100. Idan akwai wani wanda zai faɗa banda, amma kar ku maimaita fa abin da ɗan Alimba ya faɗa. Abin da ɗan Alimba ya faɗa wannan yana cikin wannan grade ɗin shi ne, nashi ne. Duk wanda ya faɗi abin da ya, kar ku maimaita abin da shi ya faɗa. Abin da shi ya faɗa nasa ne. To idan wani ya faɗi nasa kamar ya kwaikwaya ne, ba za ka samu point ba. Yanzu ɗan Alimba yana da point kashi, barkan ku dai. Ɗan Alimba yana da point kashi 80 cikin 100. Wannan na gwaji ne domin ba mu saka abin da na tambayar ba, wasa ƙwaƙwalwa ne wannan. To amma ɗan Alimba yana da maki 80. To kuma ko dakta za ka karanta ka ci maki 80, za a baka kai ka karanci dakta ɗin. To bayan ɗan Alimba, wane ne zai riƙa ba mu ansa? Me dalilin?
Ni ne Hajiya, barkan ku Hajiya.
Barka eh. Me dalilin Fulani ba sa so su yaƙi gaba da gaba da Hausawa, kuma amma suna kashe Hausawa ɗin? Me isa Fulani ba sa so su yaƙi gaba da gaba da Hausawa? Waye zai ba mu ansa ta biyu?
To, ni dai abun da zan ce, barkan ku dai Hajiya.
Sannu.
Ni abun da zan ce dai kamar ba zan dogon sharhi ba, su Fulani abin da yasa ba su so su yi abin ga faɗa da Hausa, kamar ba su so sauran kabilu su gane.
Ba faɗa ba, a'a, ba faɗa ba, ba faɗa ba, yaƙi. Yaƙi daban.
Yaƙi, to, yaƙi
Faɗa za ka iya da ɗan uwanka da matarka da ƙaninka. Yaƙi kuwa ka ce yaƙi, to yaƙi shine ƙarshe. Yaƙi daban, faɗa daban. Me dalilin Fulani ba sa so su yaƙi gaba da gaba da Hausa, sai dai su ka kashe su?
Gaskiya ne, gaskiya ne
Me dalili? Suna kashe Hausa, su ƙona, su yanka, su ci, su zuba wa karnukansu na Fulani. Amma idan muka ce dole za a yaƙi gaba da gaba da Fulani, me isa Fulani ba sa so? Sai su ce ai zaman lafiya. Me dalili? Kar ka maimaita abin da ɗan Alimba ya faɗa, yana credit ɗin shi.
Ah, okay. Su Fulani ba su kabilu su gane cewa Hausa ba su tare da su.
Ok, good. Kai ma ka kawo point mai kyau. Waye zai ansa na uku?
Hajiya, barka
Barka ka dai, ɗan gwagwarmaya.
Ya, kuma bari dan taɓa.
Sannu. Eh.
To, gaskiya abin da ni nake gani yasa ba sa so su yi yaƙi gaba da gaba da Bahaushe shine, na ɗaya, su Fulani sun san waye Bahaushe tun tale-tale, sun san shi waye ne. So suna jin tsoron Bahaushe kuma ba sa so darajar da suke fakewa da shi, suke samu ta wajen Bahaushe, a ce sun rasa ta. In dai aka yi faɗa, yaƙi na gaba da gaba da su, so wannan darajar da suke samu da sunan Bahaushe ba su samu ba. Kuma another thing ne da ya sa ba za su so a yi wannan yaƙin ba shine, idan aka yi yaƙi gaba da gaba da Bahaushe, wato duniya gabaki ɗaya za ta san waye Bahaushe kuma za ta san waye Bafulatani. Na ji shine.
Kana da maki 85. Kana da maki 85. Ɗan Alimba yana da maki 80. Kai kana da maki 85. Mai magana na biyu yana da maki 53. Waye zai ansa na huɗu? Yanzu ba wannan uba ne a gaba. Waye zai ansa na huɗu?
Ga Nigerian problem.
Nigerian problem, ba mu ansa. Kana jin mu?
A ina ji Hajiya, sannun ku da gwagwarmaya.
Sannu, meye dalilin Fulani ba sa so a yi yaƙi gaba da gaba da Hausawa? Idan muka ce za mu yaƙi gaba da gaba da su, sai su ce a'a, ai zaman lafiya, amma suna kashe mu, suna yanka mu, su gasa su ci, su ebi 'ya'yanmu su zuba wa karnukan Fulani, su ƙona gidajenmu da dukiyarmu. Meye dalilin in muka ce mu yaƙi gaba da gaba da mu da su ba sa so? Nigerian problem, ba mu naka.
To gaskiya dai Hajiya, abin da zan ce a nan, ai abun a buɗe a fili abin yake. Kuma su Fulani sun riga da sun san cewa in dai fito na fito ba za su iya ba, idan kuma an yi hakan to sauran kabilun ma su ba su tsira daga a wajen sauran kabilun. Kuma idan Bahaushe ya yi gaba da gaba da su, to duk sarautar nasu da mulki da komai da komai da malamansu.
darajarsu ya zube. Kuma abinda Fulani suka sana a duniyan nan, yi wa biyayya ga wata kabila, ita ne kadai ba sa so. To sun san cewa idan suka yi wannan gaba da gaba ba za su iya ba, kuma dole za su koma biyayya, kuma hakan ba sa so, kuma dole za su bar ƙasar Najeriya. Shine kawai abinda suna ta haushi, suna ta meme duk rikicin da za su yi kar abin nan ya taba faruwa. Haka ne manufarsu, ni abin da na fahimta.
Kana da maki 80. Kana da maki 80. Waye na biyar?
A hukun mamarmu.
A hoki ɗan a Barbushe ne, Barbushe ci gaba. Me dalili? An maka tambayar me dalili Fulani suna kashe mu Hausawa, suna ƙona mu, suna ƙona dukiyarmu. A masallaci ba mu tsira ba, a coci ba mu tsira ba, dama ba a maganar 'yan gargajiya. 'Yan gargajiya duk wanda ike Jigawa ya san Masanawa, Majiyawa, na fara gana, na fara gaɗi, kowa ya san wannan garuruwa ne na Hausawa tsantsa da lemo ɗinsu a fuskar su, haka aka yi ka farautar su, aka yi ka kashe su kamar dabbobi. To amma yau mun zo mu da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyarmu mun haɗe. Mun ce yanzu mu yaƙi muke so gaba da gaba da Fulani. To me isa Fulani idan muka ce a fito a yaƙi gaba da gaba, me isa suke cewa a'a ai zaman lafiya, ba sa so a yaƙi, me dalilin su?
To ni mamar mu, ga bayanin da ɗan alum bai, abin da zan ƙara sama a nawa gani shine na ɗaya yana cikin wasiyar da ɗan Fodiyo ya ba su.
Da kyau.
Kar su yarda a yi yaƙi gaba da gaba. Sannan kuma na biyu, sun san aka yi wannan yaƙin gaba da gaba to asirin su ya tonu.
Tabbas.
Kuma ba sa son asirin wannan nasu ya tonu duniya ta sani. To shi dai ne abin da zan ce game da kuma ƙarin bayanin da ɗan alum bai yi.
Kana da To ka saci idea ɗan Alumbe, da baka saci idea ɗan Alumbe ba da kana da maki 90, amma tunda ka saci idea ɗan Alumbe kana da maki 50. Domin ɗan Alumbe shi ya fara kawowa maki 80 a nan gidan, kuma idan ana kacici kacici wanda ya fara kawowa abu da kamar ɗan Alumbe ya kawo maki a masalan 50 ko 40, to ɗan Alumbe zai zama yana cikin top 10 ba. To amma ɗan Alumbe yana cikin top 10, kai kuma ka kawo, ya kamata da baka kawo na ɗan Alumbe ba kashi 90 zaka samu, domin ka kawo magana ta fita kowa muhimmanci. To amma kuma sai ka ɗauki ta ɗan Alumbe. Da ka ce iya taka ɗinnan guda biyu, kashi 90 zaka ɗauka, domin naka yafi na kowa ƙarfi. Ɗan Fodiyo ya bar musu wasiya kar su kuskura su yaƙi gaba da gaba da Hausawa. A ran da suka yaƙi gaba da gaba da Hausawa, ƙaryarsu ta ƙare. To naka yafi na kowa ƙarfi, amma kash sai ka ɗauki na ɗan Alumbe. To kaga ka faɗi. Ka yi ƙar.
Dan kun ce ka a maimaita.
Eh to a da ai kaga su duk kaga in aka ce bannan ɗan Alumbe, to kaga ba za a ɗora akan nasa ba, shi nasa an rufe. To da iya nakan biyun nan ka faɗa, to da ka fi kowa maki, domin maganar ka ta fita kowanne muhimmanci, domin ka kawo reason ɗin da Fulani yasa ba sa so su yaƙi. Ɗan Fodiyo ya ce musu a ran da suka yadda, abu ɗaya ne baka faɗa ba amma ba zan faɗa ba, amma wannan ɗin a ran da suka yadda suka yaƙi gaba da gaba da Hausawa ƙarya su ta ƙare. To amma akwai ɗayan wanda if wannan muhimmanci, to baka faɗe shi ba. Ban sani ba in akwai wani wanda zai faɗa, in ko ba wanda zai faɗa, to in aka gama ni kuma sai in faɗa. Akwai har kai ka
Barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka yawa Alhausawi. Me ya dalilin Hausa Fulani suna kashe Hausawa, suna korar Hausa daga ƙauyukan su, yanka Hausawa su ci, su kashe mu a coci, su kashe mu a masallaci? Dama ba maganar 'yan gargajiya ake ba. Dama ran 'yan gargajiya kamar zomo ike. Amma idan mu muka fito muka ce a yaƙi gaba da gaba, me isa suke cewa a'a ai zaman lafiya? Me dalilin su?
To da farko 'yan uwa a hukum dukan barkanmu da wannan lokaci. Gaskiya wato a wannan abu ne wanda ya samu asali tun baya, wanda su zuwan Fulani wannan ƙasa ta Hausa mai albarka sun tarar da gaba ɗaya dangi da ahali na Fulana 'yan Hausawa da wanda suke addini wanda ba su addini kansu ɗaya. Da farko kenan suka yi amfani da damar su Aka raba mutane, aka raba 'yan uwa, aka raba zumunci. To cikin wasiyai dama da cewa kar su yadda Hausawa 'yan gargajiya da wanda ba su da addini da masu addini su haɗe. In suka yadda suka haɗe kuma aka zo za a yi wani abin da ya shafi yaƙi, to kar su yadda a yi wannan yaƙin. Muddin aka yi wannan yaƙin, to magana ta ƙare, asiri ya tonu. Domin su sun san su waye Hausawa, wanda a masalan kowa ya sani a ƙasar Hausa ƙasa ce ta masu iri, ta jarumai, wanda me ake cewa, in ka je nan gida za ka tarar akwai jarumai, akwai ababuwa, kullum su shiri ma suke na a fita yaƙi, domin waje gidaje ne da yake da abubuwa na yaƙi kamar su dawakai da sauransu, da kuma sauran abun da ya shafi haɗin kai. To duk sanda suka yadda Hausawa suka haɗa kansu suka ce a yaƙi, to wannan ranar gaskiya to nan asirin su ya zo. Masalan ba wani abu kuma da za su iya, ƙarshen su ya zo a wannan ƙasa. Shi ne abin da zan iya tattauna kenan, dan akan hanya ma nake na ji ana wannan tattaunawa.
Kana da kashi 85 domin ka faɗi abin na ɗan Hausa, wannan Barbushe da ya tsaya shi ya fi ku cinyewa gaba ɗaya, amma yanzu ka zo ka faɗi kuma muhimmin ɗaya abin shine kar a kuskura a bar Bahaushe musulmi da Bahaushe anne su haɗa kai, domin lokacin kafin Turawa su zo su da Hausawa musulmi da anna ba ka iya bambancewa wane ne musulmi wane ne anne, domin a makabarta ɗaya suke rufewa, al'adar da ake wannan ita ake wannan, da kuma zamantakayya. Miji zai zama yana sallah, mace ba ta sallah, mace za ta zama tana sallah, namiji baya sallah, kuma gaba ɗaya irinsu ya ɓaci suna koma al'adunsu na gargajiya. Kuma idan yaƙi ita so suna yaƙi tare, idan kuma suka yaƙi tare to akwai babbar matsala. Saura abu ɗaya wanda zai haɗa abun nan uku, to shine yake da 100%. Waye na wane ne na shida?
A hukum ni na nan zan faɗi dai abin da zan faɗa.
To, bismillah.
Dai abin da nake so na faɗa kawai a zancen Fulani, me yasa ba su yi gaba da gaba da Hausawa? Abu ɗaya ne yasa su ba su yi gaba da gaba da Bahaushe. Saboda duk lokacin da suke gaba da gaba da Bahaushe, wannan ƙarya an zama ɗaya, mu yan uwan juna ne ta ƙare. Ni abin da nake tunani.
Tabbas.
To saboda haka Bafulatani ba inda za ya yadda ya yi gaba da gaba da Bahaushe. A lokacin da ya wannan abun, to duk wani Bahaushe a cikin duniya zai gane Bafulatani maƙiyin shi ne. To saboda haka Fulani ba su yi gaba da gaba da Bahaushe. Kuma a halin haka a zancen kashin mummukin da ake wa Bahaushe, kullum ana kashe Bahaushe ana cewa ɗaya ne. Ai mu mun zama ɗaya, auratayya ta haɗa. To in aka wannan abun, ai wannan duk ƙaryar ta ƙare. To saboda haka sun fi so su suna kullum suna wa Hausawa kashin gilla, ana ce yan uwan juna ne. To lokacin da Bafulatani ya fito ya ce zai gaba da gaba da Bahaushe, to lokacin nan wannan ƙaryar ta ƙare. Shine na wannan abin da nake so na faɗa.
Tabbas. Kabuki, saura kai ne na ƙarshe, daga nan kuma sai ni. Kabuki, ko baka kusa? Kabuki ya sa mute. Dukanmu mun ansa. A gaskiya wannan kacici-kacicin, duk wanda isan, in dai akwai wanda ya karanci halin ɗan adam, to zai fuskanci dole Fulani ma su ji tsoron yaƙi da Hausawa. Ku yanzu kuna abu amma ba ku san abin da kuka yi ba ma kwata-kwata. Domin abin da kuka yi a nan, dukkan abin da ike zuciyarku ne, abin da za ku yi ne in yaƙi ita so. A halin ɗan adam kenan, kowanne Bahaushe a nan ya san weakness ɗin Bafulatani. In an tada yaƙi a cikin ƙaramin lokaci, Hausawa za su ruguje Fulani su goge su. Na ɗaya kenan abin da muka yi a yanzu, inda akwai wanda ya san halin ɗan adam. Daga maganar da ɗan Alimbe ya faɗa shine na farko. Ɗan Alimbe in yaƙi itashi ya san weakness ɗin a ina zai wa Fulani rauni, wanda wannan raunin ba zai kauce ba. Sai muka zo mu kan Uba. Uba ya san a wannan daga wannan lokaci ƙaryar Fulani ta ƙare. Muka zo kan ɗan Hausa. Ɗan Hausa ya san bakin alƙalami ya bushe. Muka zo kan The Hausa Land. The Hausa Land sai ya faɗa abu mai muhimmanci wanda daga wannan yaƙin in an yi wasiyar da ɗan Fodiyo ta basu ta wuce kenan, duk wani asiri da suka yi wa Hausawa ya ƙare. Sai aka zo kanka na wannan Nigerian problem.
Ya faɗi abu bare sensitive, shi ba Bahaushe ba ne, amma sai ya kula da environment ɗin rayuwar Hausawa da kuma environment ɗin rayuwar Fulani. Idan aka yi wannan abun, Fulani su ne loser. Sai a ƙarshe kai da ka faɗi magana mai muhimmancin gaske cewar idan aka yi wannan abun, Fulani kamar mun musu tsirara. To abu uku, dukkanku kun ba da ansa cikakkiya, za mu haɗe ta a guri guda. Abu na farko, Fulani ba sa so su yaƙi gaba da gaba da Hausa. Ɗan Fodiyo ya ce a ran da kuka yadda abu uku ya faru a kanku, za ku fice daga ƙasar Hausa. Kar ku tsaya ma ku ce za ku yi wani abu, domin idan ba ku fice ba, za ku fice a ƙasƙance. Abu na farko, kar ku bar Hausawa da masu sallah da marasa sallah su haɗe, domin da ai babu Kirista a ƙasar Hausa. Hausa sun fara karɓar addinin Musulunci, sun zauna shekaru. To amma ba za ka iya ganewa Bahaushe Musulmi da Bahaushe anne ba zaman da suka yi. Kamar ni, for example, daga ɓangaren mahaifiyata a three generation ne kawai suka shiga Musulunci. Amma daga ɓangaren mahaifina sai na ƙirga maka kakannuna bakwai duka malamai ne. To amma kaga wannan bai hana kuma daga ɓangaren mahaifina bare top religion, kuma malamai top top malamai. In ka ji ana malamai malamai, amma ba irin malamai na Fulani ba. La, za in ka ga rayuwarsa shine kamar umbrella ɗin Hausawa anna. Duk abin da Hausawa anna suke ana fara a nan gidanmu za a zo a yi. Duk wata al'ada ta biki ta wani abu, to a nan gidanmu za a zo a yi ranar farko, rana ta biyu kuma a je a yi a garinsu. To kaga bai zama Bahaushen da Fulani suke buƙata ba. Ya mutu a Bahaushen da arne ne su a idansu. Dama ana cewa uban arna, zaka ji an ce ai malam uban arna ne. So yara musu ce a'a, ba arna ba, ku cire ra uban anna, ni ubansu ne, domin ni ma irinsu ne. To kun ga irinsu da irin mahaifanmu suka mutu, to sai aka kawo ɗansu, sai aka sako wani gap. Ai wannan ba maguje ne, ai wannan arne ne, ai wannan Kirista ne, ai wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Tijjaniya ne. A addinin ma na Musuluncin sai aka rarraba al'umma. To a wannan tafiyar sai aka wayi gari ɗan Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya, ɗan Izala, ɗan Shi'a sun haɗe, har ma waɗansu sun ma fara fice, sun ma fice. Yawancin Hausa ba zaka zace ni bana Shi'a, bana Tijjaniya, ni kawai Musulmi ne. Ka gane? He zamanto Kirista da ake zaga arnan arewa menene sun haɗe. To kuma dama gaskiya ilaƙar Hausawa Musulmi a dai ni ɓangaren mu, ilaƙar Hausawa Musulmi da 'yan gargajiya ta fi ƙarfi fiye da ilaƙar Hausawa Musulmi da Kiristoci. Domin mu a ɓangaren ma bamu san akwai Hausawa Kiristoci ba sai da in fito gwagwarmayan nan. To kaga mutumin da yake da ilaƙa da Bahaushe anne, ta ƙaƙa kuma ba zai sami ilaƙa kyakkyawa da Bahaushe Kirista ba? To su Fulani sun san real Bahaushe shi ba da matsalar addini. In dai Bahaushe ya san wannan nasa ne, kowane addini ike zo zai so shi ba don wankin ƙwaƙwalwa ba. To wannan wankin ƙwaƙwalwa idan ta fice, za a maimaita yaƙin da aka taɓa yi a ɓangaren ƙasar Hausa ta Nijar. A lokacin da Ɗan Fodiyo ya tura wani malami i jagoranci Hausawa a ɓangaren Nijar, sai ike matansu faɗe. Sai Hausawa annan alafikira a duka yanzu mu uku ɗin nan, in kana son gaskiya to ka samu Bahaushe anne har yau da muke magana. In faɗa muku ƙashin gaskiya, ni musulma ce. Bahaushe anne, Bafulatani yana bala'in jin tsoronsa. Domin in a ran da aka haɗe da Bahaushe anne da Bahaushe Musulmi da Bahaushe Kirista, Bafulatani ba da wani ƙarfi. Iyayenmu ba su gagar su Adamu Aliyu Kyawu ba da iyayensu a kakanninsu Adamu Aliyu Kyawu ba, sai haɗuwar gidanmu da Hausawa anna. Har yanzu a gidanmu duk inda anne zai biki sai an zo an kiran 'yan gidanmu. Malaman gidan he sun je da naɗinsu da komai, he sun je. Kuma al'adar da anna suke yi, za a yi abinci a ci, za a yi komai, burkutu ce kawai ba a ba su. To wannan yana cikin abin da suke jifa na, amma ba za su iya fitowa su faɗi ƙaƙa al'adun gidanmu ike ba. To dukkanku idan kuka riƙe wannan al'ada, ku kalli Bahaushe, ku cire addininsa, ku haɗa kanku, ku san ku Hausawa ne, addinin nan sabo ne. Musulunci addini ne wanda aka kawo wa Larabawa saboda fasikancin da suke, saboda ta'addanci da suke, saboda kashe mata da suke, saboda faɗe da suke, saboda cin zalin mara ƙarfi da suke. Wannan shine sanadin sauko da addinin Musulunci.
Wannan shine sanadi. Ƙuraishawa azzalumai ne, mugaye ne, 'yan ta'adda ne. Shi yasa Allah ya sauko musu da annabin daga cikinsu, da daga wani guri izo da ba za su taɓa amincewa ba. Da alihohin nan nasu da shi za su yi ka kira. Kuma har yanzu su Larabawa wannan zuwan musulunci bai hana su bauta wa alihohinsu ba. Har yanzu Larabawa mu ma muna bautar wannan alihohin, sani ne ba mu ba. Muka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, muna rantsuwa da wannan gunkin na Makka ne. In ba ku sani ba ku sani. Ila ɗin nan da muke ce Allah shine babban gunki na Quraish. Sunan mahaifin manzan Allah Abdullah. Na san wannan shock. Duk ɓoye mana aka yi. In ka ce Allah kuwa kana nufin wancan Allah, domin da musuluncin izo don tsabar ƙabilancin su ba su ƙirƙiro wani sunan Allah ba, sai suka sa wannan gunkin nasu. Duk wani musulmi da wannan gunkin zai karantsuwa, da wannan gunkin zai ka alfahari. Kuma a hakan muke. Mu iyayenmu sun yi karatun addini, sun san me addini, sun san gaskiyar wannan abin, ba su bar mu a duhu ba. Shi yasa ba su taɓa barin ƴan uwansu anna ba. Amma ana tafe, ana tafe, ana tafe, ana tafe, Sardauna ice he an raba wannan tafiyar. Domin wa'ancan anna da wa'ancan musulmi a ɓangaren ƙasar Nijar ta Hausa, akwai lokacin da ake wa matansu fyaɗe, anna suka bai wa musulmi shawara, wannan addinin naku shi ija muku wulaƙanci. Ba don haka ba da ba za a yi matan ku fyaɗe ba, mu a zo a yi wa namu mana. Malaman Hausawa musulmi ba irin na yanzu ne ba, sai suka ce me ya kamata mu yi? Sai suka ce ku je kuna wannan sallar taku, mu za mu yi maganin sa. Da aka zo sallar asuba, an zo ana Allahu Akbar, sun ɗora goshi, anna suka je suka datse kan bafulatanin suka danka Hausawa musulmi, suka ce wannan shine abin da ija muku. To daga wannan ɗan Fodiyo fa yana da rai akai wannan. Daga wannan ɗan Fodiyo ce a ran da aka bar Bahaushe musulmi da anne suka haɗe, to Fulani kar ma ku ce za ku yi jayayya, ba za ku iya da su ba. Kuma akwai lokacin da za su haɗe, in sun haɗe ku yi haƙuri. Ɗan Fodiyo bai san akwai ma Kiristanci zai zo shi ba. To yau gashi kuma an haɗe da musulmi da Kirista da ɗan gargajiya. A yanzu gidan nan muna da addinan nan uku. Ɗan Alumbe anne ne, uba Kirista ne, mu musulmi ne. That's all. That's all. Mun ci Fulani da yaƙi. Idan ba Fulatani ce an ci su da yaƙi. Yes, an ci su da yaƙi. Ya an ci su da yaƙi. Domin babban abin da Bahaushe zai yi, makamin Bahaushe shine Bahaushe anne, Bahaushe Kirista, Bahaushe musulmi su cire zancen addini, su kalli fuskar su cewar su Hausawa ne. Su san wannan addinan da aka kawo musu, addinin anna su suka ƙirƙiro abinsu. Yadda Laraba su suka ƙirƙiro abinsu. Ya yi daidai da tafiyarsu. Addinin anna kashi 80 cikin 100 abin da ake cewa a cikin musulunci mai kyau a gurinmu aka karɓa. Me yasa Fulani ba su ce min kafira ba, su fito min su karyata ni, ni kuma faɗa musu abin da aka karɓa a gurin Hausawa. Hausa su suka ƙirƙiro addinin su, basic ɗin addinin Bahaushe ba a ƙarya, ba a sata, ba a zina, ba a cuta, ba a tauye mudu. Muna yara a ƙauye ana ku siyo mana awon Bahaushe. An ne in ya ɗoro hatsi a kafaɗa aka ce kwano nawa ne, ya ce kaza ne, ba a aunawa. Za a zazzage a bashi kuɗinsa, baya ƙarya. Kuma hallau ɗin nan ba sa ƙarya, ba sa munafurci. To idan aka haɗe da wa'annan ukun addinai, Bahaushe zai kalli kansa ya ce to ni Bahaushe ne. Yau Bahaushe musulmi ne yake cewa shi jikan Fir'auna ne, shi ɗan Fir'auna ne, shi Barbushe ne. Ga Barbushe nan ya sauka yanzu nan, Barbushe ne. An taɓa tsammanin Bahaushe zai haka? Ba taɓa tsammani ba. To basic ɗin abin da ya sa Fulani ba sa so su yaƙi, abu na farko a kan Hausawa musulmi da Kiristoci da anna sun haɗe kai. Abu na biyu, ɗan Fodiyo ya ce kar su yadda a bar su su haɗa kai, in suka haɗa kai in suka zo za su yaƙe su, za su yi galaba a kansu. Abu na uku shine abin da dukkan ku kun faɗa cewa duk duniya za mu yi musu tsirara kenan, babu zancen muna tare. Dukkan ku ijabar ku duka gaskiya ce. Kuma wannan ike nuna Bahaushe ya fahimci abin da ike yanzu, zancen a ce an shashantar da mu da addini ba zai yiwu ba. Zancen addini ya wuce. Wannan ne ya sa Fulani suka tafi gurin Kiristoci suke neman su yi sulhu saboda Hausawa sun ƙi yin sallah a bayansu. By the way, I'm sorry musulmi yan uwana, Thousands of Hausa people, they're not Muslim anymore. Sun ce su sun bar musulunci saboda an yi musu gori. Yes. Babu addini za a kai maka gori. Ni kaina wallahi in Ɗan Fodiyo ya kawo musulunci ƙasar Hausa, da yanzu na shiga gidan talabijin, ni ba zan faɗa a ɓoye ba. No, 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 no. Talabijin zan shiga na ce na fi ƙarfin Bafulatani ya kawo min addini in yi, ba zan yi ba. To ba Ɗan Fodiyo ya kawo ba. Muna godiya a ansosinku, ansosinku sun yi kyau. Muna godiya sosai. Kuma muna alfaharin addinan nan uku muna cikin wannan dandalin, kuma inda akwai Bafulatani na tabbata a yau ba zai bacci ba. A yau ba zai bacci ba, kuma na ga gidan masha Allah ya fara hawa sama. Ya, wannan abin da Bafulatani baya so, addinai uku a ce an haɗu. Da biyu ne su, ba su ce uku ba, domin lokacin nan babu Kiristanci. To ga wani Kiristanci ya zo shi ma. To ina kiran ku Hausawa, a musulmi ina muku jinjina gaskiya. A yaushe ina daɗa maimaitawa, domin ban taɓa tsammani mu Hausawa musulmi da na fito na ce ni dai sai na haɗa wannan addinin. Ni da ma gaskiya 'yan gargajiya muna da su, tare muka taso, su Tushiya, su Marka, duk tare muke gaskiya. Kuma Allah suna cikin dandali ma magana ce ba sai masha Allah, dakta ce gadda duniya. Amma ba ta ma so amma gane ta saboda tana tsoro ka a cutar da ita. To mu da ma gaskiya mun taso tare. Kiristoci ne ba mu sani ba, kuma da muka san su mun zo mun rungumi ƴan uwanmu, muna nan tare. Mu daɗa ƙarfafa wannan zumuncin. Wannan shine babban makaminmu. Ba mu da wani makamin da za mu iya yaƙar maƙiyanmu a duniya sai haɗin kanmu. Bahaushe ya haɗa kai, Bahaushe jarumi ne, mayaƙi ne. Haɗa kai da kuma zuci, ba da ƙarya ba. Ka ji kai Bahaushe musulmi, Bahaushe arne da Bahaushe Kirista, tsokar ka ce, jijiyar ka ce, ƙashinka ne, ɓargonka ne, jininka ne. Wallahi Bahaushe ya sami ‘yanci. Amma muddin muna rarraba kanmu, wannan arne ne, wannan kafiri ne, wannan ɗan Izala, wannan ɗan Tijjaniya, ba za mu je ko ina ba. Lakum dinakum waliyad din. La ikrah fid din, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Jiya Gumi ya yi rubutu wai ai wannan aya ta Alƙur'ani ta nuna musulmi da musulmi dangi ne. Na yi fassara, ƙarya ne, mu da Fulani ba dangi ba ne. Mu daban muke. Bahaushe ba shi da dangi sai Bahaushe. Bahaushe ba shi da ɗan uwa sai Bahaushe. Bahaushe ba shi da makusaci sai Bahaushe. Bahaushe ba shi da haula sai Bahaushe. Duk sauran al'umma ‘yan uwanmu ne, maƙotanmu ne, abokan zamanmu ne, za mu yi saye da sayarwa, za mu yi auratayya, za mu yi zaman lafiya, za mu yi siyasa tare, amma kowa ya san gidan ubansa. Bahaushe ɗan uwan Bahaushe ne kawai, ba mu da ‘yan uwa sai ‘yan uwanmu, saura duk abokan arziki ne, maƙotanmu ne. Kuma za mu miƙa musu reshe na olive na zaman lafiya, amma ba ‘yan uwanmu ba ne. Mu daina yayi mai yayi mai. Bahaushe ɗan uwan Bahaushe ne kawai. In muka yi wa ‘ya'yanmu wannan tarbiyyar, a cikin shekara 20 ƙasar Hausa za ta dawo kamar yadda take. Tunda we are ready to do that. Ansar da kuka bayar ta nuna haka. Thank you. Inda wanda zai magana zan sa mute.
Muna godiya da jawabin ki, mama. Gaskiya ni dai ina ga makin ki ya kai 1000 saman 1000, ba ma 100 bisa 100 ba. Wanda na yi farin ciki sosai da na samu daman zuwa a gidan nan, kuma na ji kalamai masu muhimmanci da na amfana. Wanda muna fatan wannan fatan da kuke a kowane lokaci da kuma ƙoƙarin da kuke na haɗa kanmu, hakan ya ƙara tabbata, domin dai yana ta tabbata. Shakka babu, na haɗu da 'yan uwana Hausawa daban-daban wayanda na fahimci suna so na ne kasancewar ni Bahaushe ne. Duk da wasu abubuwa da nake ya saɓa ma fahimtar su, to amma dai kasancewar ina Bahaushe, ni ɗan uwansu ne, jininsu ne, na ga ƙauna a cikinsu sosai. Shi yasa ma nake tantance Bahaushe ta wannan fanni ma, nakan gane Bahaushe. Ko ma ya yake, akwai maganganun da zai yi, ko ya ce Bahaushe ne, to in mun haɗu da shi akwai abin da zai nuna min in gane lalle ba Bahaushe ba ne. Kuma duka wannan yana da alaƙa da da'awan da kuke yi na wayar da kan al'umma namu na Hausawa, wanda gaskiya muna farin ciki da wannan. Muna fatan tsawon rai a wajenku da kuma lafiya Da ƙarfin gwiwa na yanda kuke gabatar da program da kuma wayar da kan al'umma Hausawa, wanda lalle mutanenmu suna ta ganewa. Da yawan da ake yi ƙoƙarin haɗawa da ku da shashantar da su, su fahimci ku ba masoyansu ba ne. To shakka babu, a lalle suna ta ganewa, suna ta gane cewa lalle ku ne masu ƙaunar Hausawa, kuma ku ne kuke wayar da kan Bahaushe domin ya san abin da yake ciki kuma ya tashi daga baccin da yake. Kuma gaskiya mutanenmu suna ta tashi daga baccin da suke, wasu daga cikinmu suna ta dawowa hayyacinsu. Za mu iya cewa dai sannu sannu ba ta hana zuwa, a duk da akwai 'yan uwanmu da dama har yanzu ana ƙoƙarin haɗa mu tsakaninmu da su, to amma dai a yanda ake ƙoƙarin fahimtar da su za su gane. Abin da zan ce kenan, ina godiya da dama da aka ban.
Muna godiya, kuma kowanne a cikinmu ambassador ne gaskiya. Kar mu yadda wani sanyaya mana gwiwa. Duka al'ummomi da kuka ga a duniya, ko addinai da suka zo, ba duk mutane suka bi su ba. Addinin Yahudanci ya zo, ba duk kowa ya bi ba. Addinin Kiristanci ya zo, ba duk kowa ya bi ba. Addinin Musulunci ya zo, ba duk kowa ya bi ba. Akwai abin da nake faɗa mutane suna kafirta ni, kuma wannan abin ko su kafirta ni ko kar su kafirta ni dai, I don't care. Ba addinin da ya haɗa Bahaushe sai addinin gargajiya, domin su suka ƙirƙiro abin, suka yi basic ɗinsu. Kuma duk abin da Bahaushe zai, in bai koma wannan basic ɗin da kakanninmu dubbannan shekaru suka ce ga rayuwar da ya kamata mu bi ba, wallahi idan ba wannan basic ɗin abin da suka ce mu a junanmu muka yi ba, ba za mu samu ci gaba ba. Na farko, Bahaushe da kafin ya aure ba a tambayar waye uba. Domin uba ana haɗuwa a gurin bori, ana haɗuwa a gurin girka, ana haɗuwa a gurin dara, ana haɗuwa a gurin taro in za a yi na al'adu, ana taruwa a gurin abubuwan na al'ada, ko mutuwa, ko ɗaurin aure, ko raɗin suna, ko sadakar uku, ko sadakar bakwai, ko sadakar 40, ko fidda'u. Wannan kafin Musulunci izo muke yin sa. Mun san darajar rai. Bahaushe in ya mutu ana darajanta gawarsa fiye da yanzu. Kwana 3 ake a gidan Bahaushe ana alhini ya tafi. Na kusa kuma kwana 7 suke. Na gida kuma sai sun yi kwana 40 kafin rayuwa ta dawo normal. A kwana 40 ɗin nan za a je kabarin mamaci, za a nuna muna nan tare da shi, ba za mu jefar mamatanmu kamar yanzu ba mu san ma inda kabarin kakanninmu suke ba. Bahaushe yana darajanta gawan nasa. Yanzu fa, yanzu wani mai bai ƙarasa mutuwa ba ake zuwa a rufe shi. Bahaushe ya ce kar ka auri wata in ba Bahaushiya ba. Wasayar ashar da ake faɗa tamu ce. Kar mu yi ƙarya, kar mu yi alƙawari mu karya, kar a ba mu ajiya mu taɓa ta, lokacin da ma ba mu san amana ba. Kar mu cuci wani wanda ba namu ba ne, mu kyautata wa baƙo. Mu auri junanmu, mu kare 'yan uwanmu. Idan mace mijinta i mutu a garin kaf ba mai aurenta. Ta zama uwa a gurin yara, ta zama ƙanwa a gurin manya, ta zama 'ya a gurin tsofaffi. Kamar maharam ɗinsu ce. Za 'ya'yanta kuma abin da ba sa samu za su samu. Gonakin mijinta babu wani rabon gado mu a lokacin. Namiji mace ɗaya ike aura, mace huɗu Musulunci i kawo mana. Lokacin da Hausawa suna anna mace ɗaya suke aura. Kuma sai ta haifi 'ya'ya 16 ita kaɗai. Kuma namiji baya fita i zina, wannan matar ita kaɗai i sani, wannan namiji ita kaɗai ta sani. In ya mutu ba za ta yi zina ba, ba za ta yi aure ba. In ta mutu ba zai zina ba, ba zai aure ba. A banza kuka ga wannan ƙasashen? A banza kuka ga wannan yau da muke alfahari mu Hausawa ne, mu Hausawa ne? Ba ma aure sai ya mu ya mu. Idan a ce Bahaushe daga Jigawa zai tafi Katsina, za a ce zai je ya auro 'yar uwa. Za a je Katsina, za a yi almost shekara 2 ana binciken kakarta da kakar kakarta, kaka ta zauna da kakan da kakanninta.
Duk wacce aka samu mahaifiyarta ba ta kirki ce ba za a aura ba, domin mu ba ma ce aure iri iri. Domin matar da za ka aura, mazanmu ba tumakai ba ne, no, ba awaki ba ne. Mazanmu suna zaɓar iri. Hausawa anna in za su yi aure ba sa zaɓar kyau ko kuɗi ko 'yar sarkin noma ko 'yar sarkin fawa ko 'yar sarkin maƙera, no. Ƙaƙa kakarta ta zauna da kakanta, ƙaƙa uwarta take zaune da mahaifinta, to iri ce. In an kawo ta gidan nan, gaba ɗaya dangin miji za a zo gurinta a ce, to, kin zama ɗaya daga cikinmu, domin 'ya'yan da za ki haifa 'ya'yan wannan gidan ne. Uwar mijinta za ta mai da ita uwa. Idan miji ya ɓata mata rai, ba ta tafi gidansu ba, za ta tafi gurin uwarsa, ta je ta zauna a gidan uwar, kamar in ba gida ɗaya suke ba, ta tafi in ta fushi gurin uwar miji za ta tafi. Uwar miji za ta karɓa mata hakkinta, ba sunansa yaji ba. Ta tafi gurin uwar mijinta ta yi fushi da mijinta. Just you imagine, ka yi faɗa da matarka, ta tafi gurin mahaifiyarka, ka je mahaifiyarka ta koro ka, iyayenta ma ba su san komai ba, ba ruwan iyayenta. A ran da ka auri mace, mahaifiyarka ita ce mahaifiyarta. In ka ci zalunta, ita ce za ta karɓa maka haƙƙinka. Amma ita in ta yi maka laifi, za a ce ai kai namiji ce, ita mace ce, dole a shagwabanta ta, shagwaba take, kuma dole ka je ka ba ta haƙuri. Matan Hausawa shagwababbu ne. Mu ne za mu yi laifi kuma amma a tilasta mazan zo su ba mu haƙuri. To yasa za ku ga mace Bahaushiya tana da responsible, domin kunyar wannan ta yi laifi kuma izo i durƙusa i ba ta haƙuri. To za ka ga mace kuma tana da juriya, ba ta so ta ɓata rai, domin ta san in ta ɓata rai, ko da yi mata laifi, to ba ta so ta buɗa, domin za a wahalar da shi, mahaifiyarsa, za a zo a yi ta faɗa, har ma ta zama ita matar tana jin haushin ma ne wa mijinta faɗa. To shi yasa matan Hausa ba sa yaji. In kai yaji gidan mahaifiyarka, gidan mahaifin, gidan uwar mijinka za ka tafi, ka je kai kwanciyarka, ka yi kwana 2, kwana 3, miji zo a ce wala ba ta koma ba. Mu muka auro maka ko mun riƙe 'yanmu. Mijin ita roƙon iyayensa, ba fa iyayenta ba. Sannan uwarsa ta dawo da matar ta ce in ka ƙara ɓata mata rai, ni zan zo in tafi da ita. To ta ƙaƙa namiji zai ɓata mace rai? Uwarsa ce take kula da matarsa. To he muka zo muka ta auren banza. Ka auri mace ta ci maka mutunci, tafi gidan iyayenka, ka je a ce mu ba mu ƴan mu ba a yi mana haka, mu ba haka muke ba. Ba dole mu zama kaskantattu, wulaƙantattu ba? Dole ne mun bar al'adunmu, ga abin da kakanninmu suka sa mana a basic ɗin old religion ɗinmu, mun ce a'a, no, mu Kiristoci ne, mu Musulmi ne. Su kuma Yaraba suna nan da al'adunsu, Laraba suna nan da al'adunsu, ba su bar al'adunsu ba. Al'adunsu muke, mun bar namu al'adun. Kaka za mu sami ci gaba? Mu a musulunci ba laifi ba ne, amma duk abubuwanmu da muke da shi na al'adun Bahaushe al'adu ne masu kyau, amma mun bari. To sai mun koma ga wannan al'adun, mu auri junanmu, mu kishin ƙabilarmu. Gonar Bahaushe in ka taka, ka tako tsiya. Ba a cin wa Bahaushe mutunci, ba a wulaƙanta Bahaushe. Bahaushe ya zama mai arha. To in muna so mu dawo da darajar mu, haɗin kanmu, auratayyar junanmu, ƙaunar junanmu. Me isa Fulani suke cewa ai Hausawa anna ne ma za su koma maguzanci? Sun sani idan aka koma al'adun, ba addinin a ce wai an koma maguzancin ba. In aka koma al'adun na basic ɗin da kakanninmu suka saka a old religion ɗinmu, a duniya ba wanda ya isa tunkari Bahaushe. Sana'o'inmu, fasaharmu, muna da ilimi na hasashen na yanayi, ilimi na falak. An aka zo aka ce wai tsafi ne. Bahaushe da zai buga ƙasa ya ce baɗi za a yi ambaliyar ruwa, za a yi guguwa, za a yi menene, wanda suke kusa da kogi su bar kusa da kogi ɗin nan, za a yi ambaliyar ruwa, kuma a yi, za a yi iska, kuma a yi, za a yi annoba, cututtuka, a je a yebo magani a ajiye, kuma a yi. Wai wannan aka zo aka ce wai wannan duk tsafi ne, kuma dan daƙiƙanci muka bar wannan abu, muka ce wai mu musulmi ne. Musulmi yan uwana ne, musulma ce yar uwarku, please. Al'adunmu al'adu ne masu kyau. Wannan ilimin da muka bari Turawa sun karɓa, muna tura 'ya'yanmu su karantar da su yanzu, he mun biya kuɗi. Kuma mu wannan technology ɗin namu ne, fasahar ƙere-ƙere, saƙe-saƙe, sassaƙe-sassaƙe, magunguna, jeans ɗin nan da kuke gani fasahar Hausawa ce ta rini. Yau babu, mun zama mabarata. Muna tura 'ya'yanmu makarantar allo. Zan je in sallah, an yi alwala, an yi kiran sallah, a ba mu tabarmi, a ba mu buta, me muka ci riba? Haka ake musuluncin a Saudi Arabia?
Suna cikin liberty, suna hawa jibga-jibgan motoci. Mu an bar mu da ƙanzo da garin rogo a hannu. So please, ‘yan uwana musulmi, please, mu koma al'adunmu, mu riƙe addini ba laifi ba ne, amma mu koma al'adun kakanninmu. Al'adu ne masu kyau, musulunci ya karɓa a gurin kakanninmu. Na gode. Mun yi wannan magana ne ran 18.
Kai ba, masha Allah, muna godiya mama.
Ga watan sha biyu.
Ubangiji gizo-gizo ya taimake mu, doguwa ta dafa mana. Gaskiya mun ji daɗin wannan ɗauraya da aka yi da kuma ci gaba da faɗakar da 'yan uwa 'yan gwagwarmaya tare da Hausawa gaba ɗayan mu, dukkanmu da annamu da Kiristoci da Musulmai. Wannan haɗin kan da mama take faɗa shi ne kaɗai abin da zai kai mu tudun mun tsira. A yau 'yan uwa, duk inda in dai ka yi tafiya a duniya, ka yi yawo, ba ka je ka yi shashanci ba, ka san akwai wanda in ya fita shashanci yake, to amma akwai kuma wanda in ya je ilimin yake zuwa, ya je ya gano, ya ga abubuwa, ya ga zamantakewa. A duk duniya babu waɗanda suka saki al'adunsu da zamantakewarsu suka taɓe, amma mu mun saki al'adunmu, mun saki zamantakewarmu duka. Yau gashi halin da muka shiga ciki, muka faɗa cikin wani hali na ha'ula'i dai, ga mu nan dai.